للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Salatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Masu ganinmu da bibiyanmu a cikin wannan shiri na Albayyinat, inda muke tattaunawa wajen tadabburi akan wannan littafi namu mai girma Alkur'ani, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa iqra'ul Qur'ana qabla an ya'tiya qaumun yashrabunahu shurbal laban. Yake cewa ku karanta Alkur'ani kafin wasu mutane su zo suna ma Alkur'ani sha irin shan nono. To malamai suka ce me ake nufi da suna ma Ƙur'ani sha irin shan nono? Haka ce su yadda ake kwankwaɗan nono makwat makwat makwat, haka suke ta tilawa, ba sa tsayawa suna tadabburi da fahimta da bibiyan ma'anoni, domin tadabburi shi yake haifar da kushu'i, kushu'i shi yake haifar da imani, imani kuma shi yake haifar da da'a. So da haka kaga ashe Alkur'ani ka ɗauka saƙon nan da kai yake magana, kai aka turowa. So duk dokar da kake karantawa sai ka auna kanka cewa kana aiki da wannan dokar, ko kuma ya za ka yi aiki da wannan dokar, ko ya za ka yi ka ɗabbaka wannan dokar a kanka. Sai zama Alkur'ani yusmirul iman, tilawar da ake tana tafiya tana haifar da imani. Darasin da ya gabata mun ji bayani game da aya ta 104 a cikin suratul Baqara, wanda take kan shafi na 16, wanda kuma adadin ayoyin shafin dama ayoyi ne guda huɗu. To yanzu za mu ɗauki aya ta ƙarshe a cikin wannan shafi, wanda ita ce Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ma yawaddu alladhina kafaru min ahlil kitabi walal mushrikina ay yunazzala alaykum min khairin min rabbikum wallahu yahtassu bi rahmatihi man yasha wallahu zul fadlil azim. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma yawaddu allazina kafaru. Wudd ƙauna kenan da soyayya. To Allah ya kore ya ce waɗanda aka ba su littafi da kuma mushrikai ba sa ƙaunar, kwata-kwata ba sa ƙaunar an yunazzala alaikum, a saukar muku. Wato ba faɗi mai saukawar ba, kuma ba a faɗi menene aka saukar ba. Sai ce min khairin min rabbikum, duk wani alheri da zai sauka daga wajen Allah zuwa gare ku ba sa so, ba sa son duk wani alheri ya shafe ku. Sai Allah ya kirawo wahayin da yake saukarwa alheri, domin alheri shine in an sa ka kayi alheri ne za ka samu, in an hana ka ka hannu alheri za ka samu, idan an baka ka gode alheri za ka samu, in baka samu ba ka yi haƙuri alheri za ka samu, in ka yi laifi ka tuba shi ma alheri za ka samu. Zaka sai Allah ya fassara shi ga baki ɗaya da saƙon cewa alheri ne, kuma sai ya ce min rabbikum, daga wajen Allah mahaliccinku ba daga wajen wani ba. Kasancewarsa alheri kuma ya zo daga Allah, wannan babban al'amari ne. Sai Allah ta'ala ce wallahu yahtassu bi rahmatihi man yasha wallahu zul fadlil azim. Sai Allah ya siffanta kansa da siffofi guda huɗu a cikin wannan aya. Wallahu yahtassu, Allah yana keɓance, wannan irada ce, domin keɓance wani da wata falala a ba wani ba a ba wani ba, wannan yana nufin irada. Kenan a nan a siffanta Allah ta'ala da siffar irada, sai kuma ya ce bi rahmatihi, aka siffanta Allah da siffar rahama. Sannan ya ce man yasha'u, aka siffanta Allah da siffa ta mashi'a. Sannan ya ce wallahu zul fadlil azim, Allah ya siffanta kansa da falala wacce take mai girma. Waɗannan siffofin Allah guda huɗu su suka sanya Allah yana da iko ya keɓance Ko ya saukar da wani alkhairi ga wanda ya ga dama. Na farko yana da irada, dole a bashi dama ya abin da ya ga dama, yahtassu bi rahmatihi man yasha. Sannan Allah ya kira abin da yake saukawa muminai rahama, saboda da Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sai aka ce wannan aya, Ibn al-Ashur yake cewa tana da harufa guda 24 kuma tana ɗauke da saƙonni guda huɗu. Na farko al-mursil, shi ar-rahmanir rahim ne. Sannan al-mursal, shi kuma rahmatan ne lil alamin. Sannan saƙon rahmatan, sannan wanda aka aiko kuma alamina. Saboda sai ya zama Allah mai rahama ya aiko manzan rahama da saƙon rahama zuwa ga al'umma domin ya yi musu rahama, domin su samu rahama. To sai ce yahtassu bi rahmatihi man yasha. Kenan Allah ta'ala abin da ya ga dama yake yi, shine ma'ana ya siffanta kansa da mashi'a wanda take nufin sanya abin da ya dace sanda ya dace kamar yadda ya dace. Sannan Allah ya siffanta kansa da falala mai girma. Da wannan aya za mu duba, malamai za su duba mana kamar Allah ta'ala ya kasa ma'abota addini kashi biyu, masu littafi da marasa littafi. Masu littafi su ne Yahudi da Nasara. Marasa littafi kuma ya haɗa duk wani mutumin da baya bauta Allah, sawa'un mulhidi ne, ilmani ne, bamajuse ne, wathani ne, kamar yadda Allah ya jero su a cikin ayar da ake kiranta ayar addinai a cikin suratul Hajj, da Allah ya siffato addinai guda shida ne ko bakwai, ya siffato masu addini guda shida ko bakwai. To kaga a nan Allah ta'ala sai ya siffanta kansa da wannan. So za mu duba mu ga menene Allah ta'ala yake korewa na rashin soyayyan ahalil kitabi, Yahudi da Nasara da mushrikai, akan ba sa son wani alheri ya sauka daga Allah zuwa ga muminai, kuma tare da Allah yana keɓance rahamarsa ga wanda ya so. Allah shine ma'abocin falala mai girma. Doctor.
Wannan aya, ma yawaddu alladhina kafaru min ahlil kitabi walal mushrikina an yunazzala alaikum min khairin min rabbikum. Za mu ga an yi maganar ahlul kitab, amma sai aka ce alladhina kafaru min ahlil kitab. Wannan yana nuna a cikin ahlul kitab din akwai waɗanda ba su kafirtan ba. Sai aka ware aka ce waɗanda suka kafirta daga cikin ahlul kitab, sannan sai aka kawo mushrikai. Waɗannan guda biyun dukkaninsu ba sa sha'awa kuma ba sa fatan ba kuma sa so ya zamanto wani abu na alheri ya saukar wa wannan al'ummar ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Suna cewa annabta, su Bani Isra'ila galibi sun fi ganin cewar duk wani annabi in aka tashi turowa ana turo shi ne daga cikin 'ya'yan Ishaq. To sai zamanto Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kuma ya zo daga ta ɓangaren Ismail. Wannan abin sai sa bai musu daɗi ba. Sannan su kuma mushrikai suna ganin wanda aka turo shi a matsayin manzo a cikinsu, suna ganin da ba shi aka ɗauko ba. Kaga ka duba matsayin Maka yadda take a cikin zuciyar Larabawa, amma duk da haka suna ganin ina ma ba daga Maka aka ɗauko shi ba, an ɗauko shi daga wani garin wanda ya fi Maka a tunaninsu. To shi sa aka ce abin da ake nufi da wannan shine, na farko dai saƙon da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi bai yi wa ahlul kitab ba, wasu daga cikinsu bai musu daɗi ba, sannan bai yi wa mushrikai daɗi ba. Su ahlul kitab abin da sa bai musu daɗi ba saboda suna ganin kamar annabta ta fita daga cikinsu, tunda da Annabi ya zo ai shine annabin ƙarshe. Kenan ba su da tunanin wani annabi zai ƙara zuwa, tunda an rufe maganar manzanci, an rufe maganar annabta da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ko mushrikai, wala Allah wannan ba zai rasa nasaba da manya-manyan gidaje ba, wanda suke ganin da ana tafiya kamar kunnen doki tare da gidan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito. Yanzu kuma a ce an samu annabi daga cikin gidansu Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ita annabtan nan ba siyo ta ake yi ba, ba kuma wani ƙoƙari mutum yake yi a bashi ita ba, ba wasu ne suke taruwa su yanke shawarar su ce mun naɗa ka ka zama annabi ba. Kamar yadda aka ce Abu Jahal daga cikin abin da ya hana shi yin imani ya ce sun ciyar mun ciyar, sun bayar mun bayar, sun yi kaza mun yi kaza, sai da muka yi shekaru muna kunnen doki ba wanda ya fice wani. Sannan sai suka ce akwai annabi daga cikinmu. Kaga ina za a samu wannan annabin? Wannan shi yasa. To wannan ko ba komai zai nuna mana matsalar hasada. Ita tana jawo Damuwa matuƙa. Kaga yanzu wannan hassada su ce ta jawo musu ba sa son abin da annabi ya zo da shi. Wannan rashin soyayya ta abin da annabi ya zo da shi ta sa ma sun kasa yin imani da shi. Sannan abin da za mu daɗa lura a nan gurin shine kalmar min khairin min rabbikum, cewar shiriya ita ce alheri mafi girma, addini shine addini mafi girma, aiki da karantarwar addini shine abin da ifi kowane abu girma a cikin addini, shine wayewa, shine ci gaba.
Shine wayewa,
Shi yasa ya ce min khairin min rabbikum. Kuma wannan zai nuna mana al'amura na addini ba sa zuwa daga wajen wasu mutane. In dai abu sunansa addini, to za ga asalinsa za ka komar da shi ne zuwa ga Allah. Shi kansa annabin shi ma ba nasa ba ne. Allah maɗaukin sarki yakan turo shi ne da wannan abun. Kuma abin da i bayani ma wanda baya cikin abin da aka saukan masa na littafi, za ka ga shi ma dai wani abu ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya sanar da shi domin ya sanar da al'umma su amfana. Sannan a ƙarshen ayar da Allah yake cewa wallahu yahtassu bi rahmatihi man yasha. Watan in Allah ya tashi bayarwa ba sai ya shawara da wani ba. In Allah ya tashi bayarwa ba sai watan ina ne garinku ba, ko ina ne unguwarku, ko kai ɗan wane ne. Sai Allah ya ce yahtassu bi rahmatihi man yasha. Ita wannan rahamar ta Ubangiji za ta iya ɗaukan rahama wacce Allah Maɗaukakin sarki zai bawa bayinsa ko zai musu ranar alkiyama, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa rahaman nan an ba da misalin ta kamar in an ce 100 ce, to a cikin 100 guda ɗaya aka fito da ita, wanda ita ce kowa yake samun abin da yake samu a wannan duniyar, da na kirki da wanda ba na kirki ba. Har Annabi yake cewa wannan rahamar dalilinta ne yasa dabba ba ta iya taka yarta, da ta ji alamar ɗanta sai ta ɗauke kafarta. Kuma wannan rahamar ita ce wacce za a fito da kashi 99 ranar alkiyama, ita ce Allah zai raba ta ga bayi. Shi yasa masu haske ganin cewar a cikin bayi in ma da wanda za su shiga wuta kaɗan ne, saboda yanayin yawan rahamar. In dai an ce wannan guda ɗaya ce aka shigo da ita, gadabi wa rahmati wasi'at kulla shay'in.
Kuma ce inna rahmati sabaqat ghadabi.
To kaga wannan duk zai nuna mana, saboda haka falalar Allah ita ce kuma falala mafi girma wanda ya kamata kowa ya roƙe ta, ya roƙi Allah yi masa falala, ya roƙi Allah yi masa baiwa.
Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wato nan inda Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ma ya waddu, ko wata wato abin da ake kira latifa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce bai cika amfani da, yakan zo a cikin abin nan amma bai cika amfani da shi ba. Ya waddu, ya waddu. Misali alaƙar mu tsakanin mu da kafirai daga mawadda. Akwai bambanci tsakanin mawadda da hub. Alhub kamar yadda ya zo a cikin nassi shine mutum a makance yake, daidai da ba daidai ba na karɓa. Amma a mawadda ba wai ba a ganin laifin ba ne, sai dai laifin ba zai zamanto girmansa ya kai ya kawo ba, wanda ba zai hana mutum yin adalci ba. Kamar yadda kuma suke cewa misali ita shi mawadda, hub zai fara ne da zafi zafi amma zai ƙare. Ita kuma mawadda koyaushe aunawa take daga ina ne maslaha. To da yake kafir ba sa, wato ba ce ba sa ƙaunar mu. Me yasa ba sa ƙaunar mu? Ma ya waddu ɗin ba sa so. Me yasa ba sa so? Saboda akwai abin da muka yi musu. Kuma wannan abin da muka yi musu ɗin na imani da muka yi ba za su taɓa yafe mana ba. Saboda haka tunda ba za su yafe mana ba, yawa, saboda haka ba za su, yawa, ba za su yi mana fatan alheri ba.
Kuma ba za mu yafe musu kafircin da sai dai a zauna.
Saboda haka yawa, ba su muka yi
Kuma imani kaga ai ba su muka yi ba, Allah muka yi, kafirci ba mu suka yi ba.
Kuma kafircin ba musu
yawa. To saboda haka wato Ubangiji subhanahu wataala da ya amfani da wannan akwai latifa sosai. Saboda haka ba wai suna ƙin mu ba ne. Da a ce misali ya zamanto wani musulmin ya bar hanyar su, shi yasa da ga sun fara haba haba da shi. Sai ka tambaya ce na ƙiyayyar, na gabar da kuke da shi, saboda dama ƙiyayyar da gabar ba su wani. Amma wanda yake soyayya wataƙila za ga cewa zai iya bin addinin wani, zai iya a makance yake, a haukace yake yin waɗannan abubuwa. Saboda haka don mu fahimci ma'anar mu a matsayinmu na musulmi cewa fa suna ƙin mu ne da imaninmu da Allah. Saboda haka sai mu auna mu gani shin Allah za mu kama ko kuma su za mu bi. Saboda haka ba za dai su yarda da mu ba, ba za kuma su yi mana fatan alheri ba, kuma ba su yi fatan wani abu ya same mu ba. Ubangiji subhanahu wata'ala ya gaya mana haka. To sannan wato Ubangiji subhanahu wataala da ya tashi ambatan falalarsa sai ya ce mana alfadlul azim. Falalar ba wai falala kawai karamar falala ba, kuma yanayi mana mu'amala ne gaba ɗaya da falalarsa. Shi yasa a ranar alkiyama da Ubangiji zai mana mu'amala da adalcinsa ba za mu sha ba, ba wani wanda zai sha. Shi yasa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sahabbai babu wani wanda aikinsa zai shigar da shi aljanna. Suka ce haka ya Rasulullahi? Ya ce har ni zan shiga aljanna ne da falalar Allah. Saboda babu wani abu da kake da shi in ba falala. Saboda haka shi yasa ya siffanta falalar tasa da girma. Kuma falalar Ubangiji subhanahu wata'ala har rahamarsa ɓangare ne na falalarsa. Rahamar Ubangiji subhanahu wata'ala juz'i ne na falalarsa. Kuma rahamarsa shine wannan abin da malam kai bayani kan cewa idan ka kwatanta rahama da aka saukar a duniya ɗaya cikin 90, ɗaya cikin 100, 99 na sauraron mu, ina kuma ga falalar Ubangiji, ina kuma ga falalar Ubangiji wanda gaba ɗayan rahamar gaba ɗaya na cikin falalarsa. Saboda haka a ranar alkiyama idan mutum mumini ne sai ya ga cewa na'am, a duniya yana jin tsoron waɗansu abubuwa ya aiwatar saboda kar ya rasa falalar Allah da rahamarsa. To amma a ranar alkiyama lokacin da zai tafi, shi yasa aka ce ya rinjayar da raja'i. Yayin da gashi zai tafi wajen Ubangiji, to ya rinjayar da raja'i akan khauf din. Amma yana raye sai ya zamanto khauf din shine. Kuma wannan wato fahimtar wannan zai sanya mumini ya rinka kallon Ubangiji subhanahu wata'ala kallon cewa lallai Ubangiji ya yi mun falala tun a duniya. Saboda mu gaba ɗaya haifan mu aka yi a cikin musulunci, ba ma nan ba a yi shawara da mu ba, ko mu ga mun zama musulmi. Da wataƙila mutum yana can wata nahiya ma gaba ɗaya da ba taɓa sanin musulunci ba, ko da a nan ƙasar ne akwai inda gaba ɗaya ma ba su taɓa jin misali musulunci ba, sai dai su ga musulmi amma ba su fahimta ba. Amma mu Allah cikin falalarsa sai ya sanya mu a ciki. Saboda haka muna roƙon Allah ya dawwamar da mu a cikin falalarsa. Za mu tafi hutun rabin lokaci insha Allah. Aya ta 105 wanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi mana bayanin yadda wato mushrikai da kafirai suke kallon mu, da kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi mana bayanin cewa ya yi mana baiwa, ya saukan mana da alkhairi daga wajensa. Kuma babban alkhairi shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu wa khairun mimma yajma'un. Wato falalar Ubangiji da rahamarsa, da wannan ya kamata mu mu farin ciki. Wannan kenan yana nuna mana mu a matsayin mu na musulmi, duk abin da wani ya samu a wannan duniyar, komai girman wannan abin, ya zamanto ba musulmi ba ne, muna gaba da shi falala da Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka mu fi shi farin ciki, tunda kuma farin ciki shai ne ma'anawi a cikin zuciya. Wannan farin cikin shine zai mu, saboda mu mun san cewa duk abin da aka ba wani bai kai abin da aka ba mu ba. Saboda haka idan mutum ya samu musulunci, ya gama samun dukkan alkhairi, ya gama samun dukkan abin farin ciki a duniya. In mutum ya rasa imani, duk abin da ya samu hakika koma baya ne a kan abin da ya zamanto wato ya samu ya rasa na imani da Allah subhanahu wata'ala.
Kuma suna faɗa cewa mafi yawa za ka ga da rahama da fadla suna tafiya tare.
Na'am.
Kamar addu'ar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake, Allahumma as'aluka min fadlika wa rahmatika fa innahu la yamlikuha illa ant.
Ila ant.
Kuma a cikin suratul Nur Allah ya haɗa a gurare uku, walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin ahad, walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu
Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi.
Anna Allah tawwabun Hakim.
wa anna Allah tawwabun hakim, walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu wa anna Allah ra'ufur rahim.
Sai wa anna Allah ra'ufur rahim.
Wato falala annabi sallallahu alaihi Allah ta'ala ya cewa bin menene ke cewa can a cikin fadlullahi alayka wa rahma wa kana fadlullahi alayka azima wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima.
Walaula fadlullahi
Wato ita maganan fadla ɗin nan da kake ta bayani cewa idan mutum ya tsinci kansa musulmi, babu wani aiki da ya yi na ya kasance musulmi, kawai Allah ne ya mai da shi musulmi, kawai tsagon tsagwaron falala ce daga Allah kawai. Shi yasa wani malami yake cewa, ya Allah, baka shawarce ni ba da za ka yi ni musulmi, to yadda ka bani musulunci ba tare da na roƙa ba, to kuma na roƙonka ka kashe ni a musuluncin da ka yi ni a ciki. Haka ce wannan ya yi zurfin tunani sosai da tawassali cewa haihuwar mutum musulmi falala ce tsagwaranta daga Allah. Haka mutuwa a cikin musuluncin ma falala ce tsagwaranta daga Allah. Son Allah ya soka sai ka shigo ciki. Shi yasa misalan da Allah ya ba mu guda kusan shida a cikin Alkur'ani, Zai nuna maka cewa wannan addinin na Allah ne, kuma Allah ne yake gudanar da abinsa da kansa. Misali Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam da shi da Azara. In ka duba yadda abin ya faru, za ka ga gidan da Annabi Ibrahim ya fito da yadda ta faru tsakaninsu da Azara. A ƙarshe dai Azara bai karɓi addinin musulunci daga hannun Annabi Ibrahim ba. Hakan ɗauko Annabi Nuhu alayhi salatu wassalam da ɗansa, za ka ga ƙarshe dai ɗan bai karɓi wannan saƙon daga hannun Annabi Nuhu alayhi salatu wassalam ba. Hakan ka ɗauko Annabi Lot da Annabi Nuhu, za ka ga kaga dai mai wa'azi ya kamata a ce a gidansa
Nan aka fara.
nan aka fara karɓa. Don Hausa ma sai su ga cewa kamar in Allah ya shiryar da kai, matarka bata shiryu ba, a dinga ganin kamar laifinka ne. Dinga cewa eh, ko ƴaƴanka a ce ka gan shi yana malami amma ƴaƴansa suna
Ko 'ya'ya.
'Ya'yansa da matansa.
kaza. Kai ka ce abin nan ɗaukowa kake a jihu ka zuzzura mutane.
Miƙa, miƙa.
So idan kana wa'azi ba yana nufin Allah ba zai jarjarce ka da kangararren ɗa ko da kangararriyar mata ko da kangararrun iyaye. Zaka ga wani iyayensa ba shiryayyu ba ne amma ɗan shiryayye ne. Wani zaka ga ɗan shiryayye ne amma iyayen ba shiryayyu ba ne. Wani zaka ga gashi yana ta ƙoƙarin wa'azi a waje amma kuma ya kasa shawo kan matarsa, ba don baya mata wa'azin ba, sai don kawai wataƙila ba ta da rabo na wannan ilimin da Allah ya ba wannan malamin nata. Ko kuma 'ya'yanka kana ta wa'azi kuma ka ga daga cikin 'ya'yanka ko 'ya'yanka wasu ba su karɓi saƙon da ka zo da shi ba. Wannan ba yana nufin tawaya ce daga ɓangaren ka ba. Kamar yadda Fir'auna, ka duba Annabi Musa a hannunsa ya tashi, a gidansa ya tashi, amma da yake ba shi da rabo sai matarsa ta karɓi saƙon, shi ko bai karɓa ba. Sannan ka duba kusancin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da Abu Lahabin, wanda a cikin Alƙur'ani babu wanda Allah ya kama sunansa a cikin kafirin duk da suka yaƙi Annabi a Makka sai Abu Lahab. Amma bai amshi saƙo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba, wanda gashi ammominsa sun karɓa, Hamza da Abbas, amma shi ya ƙi karɓa wannan saƙon daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To haka nan zaka ga cewa sai kuma Allah ya ɗauko na nesa irin su Suhaibur Rumi, irin su Bilal Al-Habashi, irin su Ummu Ayman Al-Barakatul Habashiya, irin su Salman Al-Farisi. Allah sai ya ɗauko mutane daga wani guri saboda addinin na Allah ne, ba addini ne da ake yin sa dan ƙabilanci ko dan gado ko dan ka isa ko kaza ba. Sannan kuma babban misalin da Allah ya bayar a gidajen da suka fi kowanne daraja guda biyu a cikin garin Makka su ne Banu Umayya da Banu Hashim. To za ka ga cewa a cikin wamra'atuhu hammalatul hatab, wannan daga gidan Banu Umayya take. Sannan tabbar yada abi lahabin wa tabba daga gidan Banu Hashim yake. Kenan Allah yana gaya mana komai girman gida, komai matsayinsa, in Allah ya ga dama zai iya ɗauko wanda ba musulmi ba daga cikin wannan gidan. Haka duk irin yadda ake ganin ƙasƙancin gida, Allah zai iya ɗauko falalarsa ya saka ta a cikin wani gurin da ba a zato. In ka ɗauki Suhaibur Rumi, wanda wasu suna ga cewa ma dalilin da yasa suka ƙi karɓa addinin musulunci, dan me za a ce waɗannan su ne a farko?
A farko.
Kenan yanzu in sun musulunta, sai yanzu kenan da Suhaibur Rumi da Bilal Habashi da Suhaibur Rumi da Ammar bin Yasir, waɗannan bayin nasu da Bilal da suke wa azaba, yanzu su ne an zo zama gaban Annabi.
Su kuma suna gaban su.
Saboda haka sharaɗin ma ba za su musulunta ba, sai an yi sharaɗi a kori irin waɗannan mutanen tukunna daga musulunci sannan su su shiga.
Irin waɗannan.
Sai ka ce musuluncin wata ƙungiya ce da ake koran wani ake shigowa da wani. Kuma Allah ta'ala ya ce ba za a kori kowa ba, in za ka shigo ka yi, in ba ka shigo ka yi ba, ka zaman ka, kai tafiya ka. To kaga wannan ya nuna mana cewa wato falalan Allah wani abu ne da ya kamata mutum, kamar yadda Allah ya faɗa, bi fadli rahmati fa bizalika falyafrahu. Mutum ya ji daɗi, ya farin ciki, ya gode ma Allah akan ni'ima da Allah ta'ala ya masa ta addinin musulunci. Sannan da Allah ya ce walal mushriki, malamai sun ce a nan Allah ya haɗa addinan guda biyu. Duk wanda suke jin haushin musulmi a wannan ko suke faɗa da addinin musulunci, sawa'un suna da addini ko suna inkarin addini, duk zaka iya sa su cikin mushriki. Domin waɗanda suke cewa ba Allah, za ga su ma dai babban target ɗin tunda kun ce ba Allah ko ba ku yarda da kowane addini ba, to me ya ja a zagi wani yana addinin? Ko me yasa duk zagin su gaba ɗaya yake zagayawa ya zagayo akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Me yasa duk faɗan su yake zagayawa ya zagayo akan musulmi? Yanzu misali alamar addini, akwai wani addini na ko Sikh ne, daga cikin addinin su akwai naɗa rawani da tara gemu. Ko ina za su shiga a duniya da wannan suke.
Haka suke.
Amma babu wanda ya taɓa cewa duk da irin in an yi faɗa da su yadda suke yanka mutane da sauransu, amma babu wanda ya taɓa su kansu da wannan. Haka za ga ko ina mutum ya sa sarƙarsa ta cross yana yawo da ita.
Amma da an ga mace da niƙabi sai hankali ya tashi, da an ga mace da niƙabi sai hankali ya tashi.
Sai hankali ya tashi.
Wanda ke nuna mana dai cewa wato marasa addini da waɗanda suke inkarin addini da masu faɗa da Allah duk sun tare ne akan cewa dai musulmi ne ba a so a duniya. Kuma abin da ba a so ɗin nan na Allah ne. Shi yasa Allah ce wa ya aballahu illa an yutimma nurahu walau karihal mushrikuna ko walau karihal kafirun. Saboda haka wannan yana ƙara nuna mana cewa mu riƙe wannan addinin mamu da kyau, yadda muke yin sa ɗin nan muke jin daɗi, wasu su gan mu ma muna yin addinin ba sa so. Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Allah ce ba su taɓa yadda da kai ba sai ka bi addinin su. Wannan kuma yake nuna mana cewa Allah ta'ala ya yarda da wannan addini na musulunci, kuma ya kamata mu yi shi da gaske, kuma mu ɗauka wata babban ni'ima ce Allah ya mana, kada mu yi wasa. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kada mutum ya yi wasa da wannan addinin ya zo ya mutu ba yana kan wannan addinin ba.
To sannan kuma nan da ake magana akan dai falala ta Ubangiji, wallahu dhul fadlil azim. Za ka ga wanda Allah ya shiryar da shi, to shi kansa bai kamata ya ɗaga kai ba, ya dinga jin cewar ai ni ne akan daidai ko kuma mu ne akan daidai, tunda falalar ce ta Allah. In ba dan Allah ya mutum falalar ba, da yanzu yana can wani gun daban. Shi yasa malamai suke cewa baya daga cikin ladabi mutum ya dinga cewa ina ma dai a zamanin annabi ya zo. Ya faɗi wani zamani can na mutanen kirki ya ce ina ma a can ya zo. Ta iya yiwuwa ya zo a wancan zamanin kuma a ta rigima da shi, ya ƙi karɓar imani.
Ya faɗa cikin su Abu Jahil.
To a wannan zamanin da Allah ya kawo mutum kuma Allah ya yi shi shiryayye, to sai ya gode wa Allah. Sannan kada wani ya karantar da wasu ko ya wa'azantar da wasu su gane, su su dinga cewa dan ma an karɓi bayanin nakan an ga dama ba za a karɓa ba. Shi yasa ya ce ya munnuna alayka an aslamu qul la tamunnu alayya islamakum balillahu yamunnu alaykum an hadakum lil iman. Tunda Allah madaukakin sarki in ma magana gorantawa, Allah shine zai goranta mana, tunda shine ya nuna mana ya ce mu yi kaza, kuma in mun yi kaza din ya ce ga abin da zai mana. Wani ya mana a nan duniya, wani a lahira, wani kuma ya haɗa mana biyu, ya mana a nan, ya mana kuma a can. Sannan abin da zai daɗa fito maka da falalar Ubangiji a cikin al'amari na a duniya ma haka nan, kafin ma a zo maganar lahira, sai ga mutum ya fito a gidan sarauta, amma har ya koma ga Allah ba zai yi ba. Kaga gidaje mutane wannan gidan bai zama annabi ba.
Har gidan annabta ma mutum zai iya fito a gidan annabta kuma bai zama annabi ba.
To shine saboda haka za ga
Ga 'yan uwan annabi Yusufa su 10 na ai ba na ji ba wanda ya zama annabi.
ba to ka gani, to za ga gidaje da yawa ga su nan, wannan duk babansu ɗaya ko kakansu ɗaya, duk sun yi yayi sarauta, babansa ya ko gidan malanta.
Ko gidan malanta ɗin ma, ko gidan kuɗi.
Amma sai ka ga mutane hatta gidan kuɗi ɗin za ga wani mutum in jari ne in an bashi sai ya lalace, in an ƙara bashi sai ya lalace, saboda Allah bai yi shi zai zama abin da waɗancan suka zama ba. Shi yasa wani yake cewa akwai mutumin da in aka saka shi a cikin tandun mai, in aka fito da shi za ta da shi kyamas, bai tsotso kaɗan ko kaɗan bai tsotso ba, saboda falalar ubangijin bata zo masa ba, ba zai iya samu ba. Wani malami yana ba da wani misali ya ce watan yadda Allah yake sha'aninsa sai Allah. Za ga mutum yana ta fama da riga ɗaya wando ɗaya da faci, amma sai ya haifo ɗa, sai ya ta kawo masa barka, sai ya tara kaya kala 100, babansa kuma wandonsa ɗaya rigarsa ɗaya.
Allahu akbar.
Da yake falalace ta Ubangiji, watan ya ba wannan kaɗan ya tsallake wancan ya ba wancan da yawa. To in ba Allah ba wa yake wannan?
Ko wani abu mai ban mamaki malam, za ga yara uwarsu ɗaya, ubansu ɗaya, cikinsu ɗaya, wasu ma tagwaye ne. Amma sai ga ɗaya yana da ƙoƙari, ɗaya ba shi da ƙoƙari. Kuma in sun tashi ɗaya ya arziki, ɗaya bai arziki, ko ɗaya ya karatu, ɗaya bai karatu ba. Dole dai sai Allah ya bambanta cewa wato shi yake yi.
Shi yake.
Kada a ɗauka cewa tun da cikin ku ɗaya, uwar ku ɗaya, uban ku ɗaya, amma ya ƙwaƙwalwa take bambanta, tunani yake bambanta, arziki yake bambanta. Saboda haka idan ƙaninka ya zama shi ne zai hau kujerar malam, ko kuma wan ko ɗan wannan ɗakin, wannan ma wa'azi ne ga mata da za ka ga cewa sai ka ga kowace mace tana son ta angiza 'ya'yanta sai sun wuce 'ya'yan abokiyar zamanta da ƙarfi. Kuma mas'alar ba ta ƙarfi ba ce. Yawa haka a gidajen masu kuɗi za ga kowace tana ƙoƙarin angiza nata ya wuce ragowar, ko a gidan sarauta, ko a gidan ilimi, ko a gidan bokon ma. Saboda haka a sani cewa duk iya ƙoƙarin da aka yi, kowa akwai wani rabo da Allah ya rubuta masa a cikin littafinsa tun yana cikin mahaifiyarsa. Wa umira bi katabi rizqihi shine farko ma, wa ajalihi shine na biyu, wa shaqiyin aw sa'idun. Kuma Anas yake yana cewa wato da yadda Wato ku kyautata wajen neman fitalabi. So ba yadda za a yi mutum ajalinsa ya zo masa har sai arzikinsa ya ƙare. So da haka kakka damu da neman, kakka nemi ajali, kawai nemi abin arzikinka. Domin shi ajali ba zai zo ba sai ka ci arzikinka na ƙarshe. To kaga wannan zai kwantar da mutane hankali, zai cire hassada, zai cire ƙeta, zai cire mugunta, zai kuma gode wa Allah ko me ka samu ka mai da falala zuwa ga Allah subhanahu wataala, cewa Allah ne ya ga dama ya baka, kuma sannan abin da ya bakan kai amfani da shi ta hanyar da zai jawo maka kusanci da Allah ko yarda Allah.
Wannan kamar yadda malamai suka yi bayani, idan Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓanci wani da wani abu, to rahama ce daga Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka shi wanda aka keɓanta jarrabawa ce, wanda kuma ba a bashi ba shi ma jarrabawa ce a wajensa. Yayin shi wanda aka keɓanta da wannan rahamar, Ubangiji ya ga cewa ya zai gode masa. Shi kuma wanda ba shi aka bawa ba, shi ma jarrabawa ce a wajensa, saboda watakila shi ne ma a gaba, yana ganin shi ne a gaba. Kamar yadda aka ba da misali, wa yana kallo sai kaninsa na biyar sai arziki, kuma ya zamanto shi ne zai bashi. To wannan wato Allah ne yake keɓance wanda ya so da, kuma mutum ba zai iya canza wannan abubuwan ba. Dan da arziki wato wanda ya fara zuwa ne, da bai kamata ɗa ya arziki uba yana talaka ba. Ba zai yi ba. To amma
Kuma akwai wanda yake cewa da za ka tara mutum 10, kuwa ka ɗauki miliyan 10 ka bashi ka ce bayan wata 6 su dawo. In ka zo wani zai nuna maka goman nan ta ƙare, wani kuma ta ƙaru, wani tsaya, saboda kowa tunaninsa akan ya ma zai yi da goman ya bambanta. Wani zai ga a dama ana bi na bashi, wani zai ga akwai wata mota ta ke cire ni, wani zai ga ashe jari na kaɗan ne, wani zai ga ai aure ma ya kamata. Kowa tunaninsa akan miliyan 10 nan ya bambanta da kowa. So wani tunaninsa na ta ƙare ne, wani tunaninsa na ta ƙaru ne, wani tunaninsa na ya ajiye ne, wani tunaninsa na ya juya ne. So da haka sai ka ga ko ka ba mutane kuɗi kai ɗaya, bayan lokaci za a zo a tarar da su kowa ya koma inda yake.
To kuma wannan fahimtar wannan yana ɗaya daga cikin abin da a wannan bayan wani dogon bincike har waɗanda ba musulmi ba suka gano cewa ashe ka zauna kana ta kallon wanda ya wuce ka, to wannan shine masdarin damuwa, saboda za ka samu abin da ake kira adamin rida, wato ka ji baka gamsu ba. To kuma rashin gamsuwa shi yake janyowa abubuwa da yawa su faru. Mutum ya ji cewa ni ban gamsu mahaifina ya zamanto kaza ba, to sai wannan abin sai ya dame shi. To adamin rida masdar ne na damuwa. To amma idan ka san cewa Allah ne fa yake raba wannan abin, kuma Allah adali ne, to sai ya zamanto mutum sai ya samu rida. Kuma wanda shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce faman radiya falahu rida wa man sakhida falahu sukht. Wanda kuma ya ji bai gamsu ba, ba zai canza abun ba, amma zai zauna ne cikin kunci da damuwa. To kuma wannan ya kamata mutum ya fahimta cewa kawai Allah ne yake yi, kuma idan ya yi babu wanda zai canza waɗannan abubuwan. Ina ganin lokaci ya yi mana, za mu tafi sai zuwa wato shiri na gaba insha Allah za mu ɗora kan waɗannan ayoyi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات. إنه القرآن حيث المعجزات.